Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga wani shinge, sai ya ga wani raƙumi a tsaye. Raƙumin yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara kuka har da hawaye. Annabi sai ya bar abin da zai yi, sai ya zo jikin raƙumin sai ya shafa shi. Can an jima Annabi sai ya ce, man rabbu hadhal jamal, liman hadhal jamal? Annabi sai ya ce, waye mai wannan raƙumin? Faja a fatan min al-ansar, sai wani matashi daga cikin matasan Madina sai zo ya ce, li ya Rasulallah, raƙumina ne manzon Allah. Sai ya ce, ala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima allati mallakaka Allah iyyaha? Annabi ya ce, yanzu kai ba za ka ji tsoron Allah ba akan waɗannan dabbobi da Allah ya mallaka maka su? Annabi ya ce mishi, ba za ka ji tsoron Allah ba? Innahu shaka ilayya. Annabi ya ce, to yanzu raƙuminka ya koka mini annaka tuji'uhu wa tud'ibuhu, kana barinsa da yunwa kuma kana wahalar da shi. Annabi ya ce ya gaya mini. Annabi ya ce, yanzu kai ba za ka ji tsoron Allah ba? Mutane Alhaji Allah sun ɗauka babu hisabi tsakaninsu da dabbobinsu. Mutanen mu diya ba su san haka ba. Mutanen mu diya ba su san haka ba, ba su san akwai hisabi tsakaninsu da dabbobinsu ba. Innahu shaka ilayya, ya ce raƙuminka ya koka mini, ya gaya mini annaka tuji'uhu, kana barinsa da yunwa, wa tudi'ibuhu, kana wahalar da shi wajen aiki. Annabi ya ce, yanzu ba za ka ji tsoron Allah ba? Allah ya mallaka maka dabbobin nan gasu a hannunka, ya zan baka damu da rayuwarsu ba, baka damu da abincinsu ba. Iyalanka ne fa kai kake ɗauka cewa in ba abinci hankalinka zai tashi. Wata dabbar ma har za ta fita. Shi yasa Annabi ya ce al-mu'jama, wadda ba su.